آتنا في عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare a masallacin Juma'ar Izala na biyu da ke wannan birni na Jimeta, dab da Gettu na wannan babbar kasuwa ta Jimeta a wannan jiha ta Adamawa a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkan malamai nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki.
Amin.
Babban malaminmu da ya wallafa wannan littafi na tafsir Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah kai rahama kabarinsa.
Amin.
Allah ya sa ya huta, ya yafe masa kurakuransa. Jagoran wannan aiki baki ɗaya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya. Allah ya taimaki dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa. A Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, bakin rai bakin fama. A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, bakin rai bakin fama. A Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, bakin rai bakin fama. Darakto General na agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, bakin rai bakin fama. Allah ya taimaki waɗannan majalisu baki ɗaya da mataimakansu da sakatarori da kwamitoci. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada.
Muna ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Adamawa, wanda shi ma bakin rai bakin fama, wanda Alhaji Ahmad Umar Fintiri da cabinet ɗinsa baki ɗaya, da ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a, muna addu'a Allah ya yi musu taimako ya zaunar da wannan jiha lafiya. Jami'an tsaro daga kan kwamishina CP na 'yan sanda zuwa darakto DSS da abin nan commandant na civil defense da sauran dukkan jami'an tsaro, muna addu'a Allah ya yi musu kariya. Da mai girma commandant na soja, Allah ya ƙara musu nasara a wurin ƙoƙarin kawo zaman lafiya a Najeriya da jihar Adamawa baki ɗaya. Jagororin ƙungiya na wannan jiha na ƙare musu addu'a, Allah ya sanya mana ayyuka ma mizanin lada. Mai martaba Lamido Adamawa, Dr. Barkindo Aliyu Mustapha, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, shi da hakimansa da digatansa, jaurabansa baki ɗaya. Allah ya yi masa taimako, Allah ya ƙara musu albarka. Na'am. Yau cikin ikon Allah muna 18 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, daidai da 28 ga watan uku 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin Suratul Luqman, wanda mun fara darussa masu girma da suke cikin wannan sura. Wajibi ne ga duk mai son ya yi tarbiyya ga ‘ya'yansa, yaransa, ‘yan uwansa, wajibi ya saurari wannan sura da kyau. Tana cikin surori da take ba da method, wato hanyar koyarwa don tarbiyyar yara da tarbiyyar manya baki ɗaya. Allah taimake mu. To mu je alarama.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad ataina Luqman al-hikmata, haƙiƙa mun ba wa Luqman hikima. Fi nasabihi khilafu, a nasabarsa akwai saɓani ga malamai. Wal mashahuru annahu ajamiyyun habashiyyun, maganar da ta fi yawa cewa ba ajami ne ɗan Ethiopia, ma'ana ajami wanda ba balarabe ba. Wa fi nubuwatihi aidan khilafun, annabcin sama akwai saɓani, shin annabi ne ko rajulun salihun? Fal mashahuru qalu laysa bi nabiyyin li sawadihi. Mashahuriyar magana da aka fi sani tace ba annabi ba ne don bakin fata ne shi. Wan nabiyyu yajibu an yakuna fi a'la sifatil bashariyya, shi ko annabi dole ya zama mafi ɗaukakar fatar jiki. Shin fatar jiki baka tafi ko fara? To shi idan fara ce tafi, to ba za a ce annabi ba ne don bakin fata ne. Wasawadu na ƙasun, malamai suka ce ai bakin fata na ƙasu ne, in ji wasu. Wa ana Allah ji kan malam. Malam Sheikh Abubakar Gumi ya ce, ni atba'u Ikrimata wa Sha'abiyya, ni ra'ayina yana tare da Malam Ikrama da Malam Sha'abi. Alƙa'ilaini waɗanda suke ce binubuwatihi, suna cewa su ra'ayinsu annabcinsa annabi ne. Li'anna sawada, domin bakar fata launin Yakunu hasanan wa yakunu qabihan. Baki akwai mai kyau, akwai mummuna. Ina fata ana ganewa. Kama annal bayada yakunu hasanan wa qabihan, haka farar fata ma akwai mai kyau, akwai mummuna. Ko babu? Wa yakhtalifu bi ikhtilafi al-manatiqi. Fari ko baki yakan bambanta ne gwargwadon bambantar yanayi, mantiqa, yanki, bi'a. Mutanen wuri kaza baƙaƙe ne, baƙinsu yayi kama da kaza saboda yanayinsu kaza. Ina fata ana ganewa. To wannan dai ba cutarwa zai yi ba ko kaɗan. Idan annabi ne ya yi koyarwa, ga ta nan a ƙur'ani. In ma ba annabi ba ne ya yi koyarwa, ga ta nan Alƙur'ani. Ba zai cutar da mu da komai ba. Saɓanin alhikimata, mun ba shi hikima, ai annubuwata, alhikimata annubuwa. Fal alif wal lamu li ta'rif al jins al akmal. Alhikima annubuwa, wato ta'rifin jinsi ne mafi cika. Yace inda itlaqi, lokacin da aka sake shi ba kaidi, wal waliyu tabi'un li nabiyyin. In ma aka ce waliyin Allah ne ba annabi ba, ai waliyi yana bin annabin ne, ko ba haka ba? Su auliya'ullahi da Allah subhanahu wata'ala ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su auliya'ullahi ba annabawa ba ne, amma ai kwaikwayon annabawan suke yi, kuma Allah ya keɓance su da ambato saboda muhimmancinsu. Wa kana yufti bi ilhamin. To in dai ba annabi ba ne, to yana fatawa ne da ilhama. Kuma wa auha rabbuka ila an-nahli an takhidhi min al-jibali buyutan wa mimma ya'rushun. Kudan zuma ma Allah ya yi mata ilhama, ga inda zaki riki gida, ga inda zaki je ki namo fure, ga inda zaki sa zuma, ga sarauniya, ga 'yan gadi, ga ma'aikata a mamlaka, a masarautar kudan zuma. Haka a masarautar tururuwa ita ma haka ne, haka sauran ƙwari. Allah ya yi musu ilhama, ba wahayi irin na annabawa ba. To shi ai Luqman Hakim idan ba annabi ba ne, to fatawar da yake amsawa da ilhama ne daga Allah, ba da wahayi ba. Mun gane ko ba ma tare? Qabla bi'ithati Daud, kafin aiko annabi Daud. Wa adraka bi'ithatahu, da ya riski aiko Dawud alayhi salatu wassalam, wa akhadha anhu al-ilma, ya karɓi ilimi daga annabi Dawud alayhi salatu wassalam, taraka al-futya, sai ya bar amsa tambayoyi. Wa qala, sai ya ce fi zalika, cikin wannan labarin ce, ala aktafi idza kufita, ala ashe bazan isu ba da iliminka in dai kai an isar maka. Wani annabi Dawuda Allah ya isar maka da ilimi, ni ba na isu da iliminka ba. Ana ji jama'a? Ɗalibi yana girmama malami kamar yadda aka ce ɗa ya girmama babansa. Ina fata ana ganewa. Amma ɗaliban zamani, Allah ya sauwaƙe, sai ka ji an ce ɗalibai sun tare malaminsu, sun masa ƙofar rago, da ƙyar ya fita ta windo. Ba a yi jama'a? A kulle malami a toilet, toilet, wai ya yi laifi. Allah ya sauwaƙe. Wato rashin tarbiyya ba kyau. Sai ya ce wakila an ce lahu, aka tambayi Luqmanul Hikima, ayyun nasi sharru, ayyun nasi sharrun, wanne ne yafi sharri a cikin mutane? Ana so a nuna maka hikimar da Allah ya bashi, wacce irin amsa yake bayarwa in an yi masa tambaya. Qala, sai ya ce allazi la yubali in ra'ahu an-nasu musi'an. Wane ne mafi sharrin mutane? Shine wanda baya damuwa idan mutane suka gan shi yana munana aiki.
Sun gan shi yana ƙarya baya damuwa, sun gan shi yana tata baya damuwa, sun gan shi yana can giya baya damuwa, sun gan shi yana kaza baya damuwa. Shine sharrun nas. Ai kai ma haka zaka faɗa. Inda har mutum ya kai ba zai damu da aibin da yake aikatawa ba, kai sharrun nasu ne. Wakila an ce al'ilmu wal amalu bihi, wai hikimata din da Allah ya bashi al'ilmu wal amalu bihi, aiki wato ilimi da aiki da shi. Wala yusamma ar-rajulu hakiman hatta yajma'ahuma, ba a ce wa mutum hakim sai ya hada ilimi da aiki da ilimi. Saboda haka Luqman hakim. Ina fata ana tare. Wakila an ce al'ilmu wad-diyanatu, alhikmatu Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi addini, wal isabatu fil qawli, da kuma dacewa wurin magana. In ya faɗi magana dacewa Allah yake masa dace. Qultu, Allah ji malam. Malam sai ya ce shi Abubakar Gumi, la yujizu ne, akwai wanda suke yajuzu, yaju da wawu, suka ce ya kamata ya zama yujizu, yujizu da saboda ma'anar la yujizu al'amala bil aqli, ba mai halatta aiki da hankali dunan naqli, ba tare da ciro nassi ba, illa al falasifatu, sai falsafa, falsafa. Ba mai halatta ba, ba mai halattawa. Yajuzu yana halatta, yujizu yana halattawa. Allah sa muna tare. Falsafa, mutanen falsafa su ne suke cewa idan hankali ya ga abu to ko nassi bai gani ba a yi kawai. Annaqlu shi da nassi, al'aqlu hankali. Ina fata ana ganewa. Kamar yadda mutane da kamar mu'tazila suma suna ce hankali shine kan gaba. Ina fata ana ganewa. Malaman sunna suka ce a'a, naqalu nassi shine kan gaba, amma fa duk da haka sun san aiki baya yiwuwa sai da hankali. Amma waye a gaba? Naqlu. Idan aka tambaye su mu'tazila aka ce suka aka tambaye su, to Allah subhanahu wataala ai ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah baya yin azaba ga kowa sai in ya aiko manzo, in an kibin manzon. Wannan shine fahimtar ahlus sunna kuma fassarar su. To ya za ku ce hankali kawai ya isa ko ba manzo? Suka ce ai an rasul din al'aqlu kenan. In ji mu'tazila, hankali shine rasulu a gunsu. Allah ya sauke. Wannan dai ana faɗa ne don kar wani ya ruɗi wasu wataran. A ce ai na taɓa ji an ce kaza. Fahimtar ahlus sunna naƙalu ne a gaba, nassi na ƙur'ani, na hadisai sahihai ko bayanan malaman sunna, sannan aqlu, don in ba hankalin ba sallah, ba azumi, ba dukkan taklifat. Amma ba hankali ne akan gaba ba, domin hankali da naka da na makwabcinka sun saba. Haka ne? To idan aka ce a yi aiki da hankali, sallar ma sai wani ya yi da hankalinsa ta saba da hankalinka. Kaga kenan kowa zai yi sallarsa. Haka ne? Yanzu da hankali za a yi sallah, mutumin da ya kwana yana hutawa yana barci, ya tashi da asuba ya kimtsa ya yi alwala, in hankali ne zai ba shi damar a ce a yi sallah raka'a nawa, ai sai hankalinsa ya ce a yi da yawa don na huta ina jin ƙarfi. Haka ne? Amma shari'a ta ce a yi raka'a biyu kawai, komai ƙarfinka, komai hutunka biyu za ka yi farilla. Ya ka gani bambancin hankali da nassi? Allah sa muna tare da ku. To.
Wannan shine bayanin malamai. Saboda haka to Allah subhanahu wataala ya ce wa Luqmanul Hakim wa qulna lahu an shkur lillah, inda an baka hikima ka gode wa Allah. Kuna ji jama'a? Saboda haka duk wata baiwa da Allah ya yi maka ka gode wa Allah a kanta. Kar ka riƙa hanganta wani, kowa da irin tasa. Wani haka Allah ya ga dama, a abu kaza yayi masa baiwa, a abu kaza yayi masa baiwa, a abu kaza, kai ta girgawa sai ka gaji. Wani kuma Allah ya baka ɓangare ɗaya ne ko biyu ko uku, ba wanda ba a bashi ba. Karka ce kai empty kake, ba empty wallahi, sai dai ka ki gode wa Allah. Lafiyar da aka baka nawa ka saya? Ga mai biloniya ko triloniya yana kwance ba lafiya, kuɗin ba shi da amfani. An yi an yi, Allah bai kawo lafiya ba. Kai kuma Allah ya baka lafiya, nawa ka saya? Nawa ka sayi lafiya? Ko kobo. Saboda haka a gode wa Allah, kowa Allah ya masa baiwa. Sai ya ce ai alama a'taka min hikima, ka gode wa Allah bisa abin da Allah ya baka na hikima. Wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode ya gode wa kansa, li'anna thawaba shukrihi lahu, domin ladan godewarsa nasa ne ba na kowa ba. Wa man kafara ni'mata, wanda ya kafirce wa ni'ima, fa inna Allaha ghaniyun an khalqihi, to Allah mawadaci ne daga barin halittarsa. Hamid, Allah abin godewa ne. Mahmud fi sun'ihi, abin ai masa godiya ne cikin ayyukansa. Thumma shara'a ta'ala fi bayani takmili Luqman li ghairihi ba'da bayani kamalihi li nafsihi ko fi nafsihi. Bayan Luqman al-hikima Allah ya cika masa shi kansa al'amarinsa, to sai kuma ka yi ƙoƙarin cika wa wani kai ma. In Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, to ya za ka yi wa'azi ga mutane don su bi hanya mai kyau? Ka yi ƙoƙarin cika ta mutane kai kuma. Abinda aka faɗa wa Luqman kenan. Ina fata ana ganewa. Na'am, wa ina ne? Fa inna la'iqa an yakmula awwalan fi nafsihi thumma ya'tani bi takmili ghairihi. Abin da ya dace dama kai ka zama cikakke kafin ka yi ƙoƙarin cikata wasu. Amma cikakke ba ana nufin ba ne yanzu kan bakwai ne ba, bai kai taran ba. To kaga dai koyaye ne dai ɗan adam bai cika 100% ba. To in ka samu dai kai ma ka yi wa wasu wa'azi. Wa zukur
ويعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
واذكر إذ قال لقمان لابنه, ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama labarin da Luqman ya faɗa wa ɗansa, ismuhu Maskam, sunan ɗan, wakila an'am ko an'am. Fa inna tarbiyatal abna'i wajibatun alal aba'i. Ane fara maka cewa tarbiyya da uba ko ubanni za su yi wa ‘ya'yansu wajibi ne, ba sunna ba, ba mustahabbi ba. Wa tarbiyatu ghairi ahli insani fardu kifayatin, amma kayi tarbiyya ga waɗanda ba ‘ya'yanka ba, ba mas'uliyarka ba, fardu kifaya ne. Ina fata ana ganewa. Saboda haka abin da wani zai iya yi, don ce zo ka yi, ka ce kai gaskiya na gaji, wani ya yi, tunda akwai mai yin. Kamar sallar gawa fardu kifaya ne. Da musulmi zai rasu, mutum uku ko huɗu su je su masa wanka, su sa likafani, su kai shi makabarta su binne, sun ɗauke wa musulmin garin duka nauyin. Amma da za su bar shi ba su kai shi makabarta ba, ba su masa janaza ba, to musulmin garin ko miliyan nawa ne suna da laifi a gun Allah. Shi ne fardu kifaya kenan. Saboda haka yadda al'amari yake kenan, yi wa al'umma tarbiyya In kuna da yawa to fardu kifaya ne, amma in kai ne ka sani to wajibi ne ka zo ka yi, domin rashin yin ka zai jawo matsala. Ina fata ana fahimta. To wannan shine, kuma wannan kamar yadda muka gani ya shafi hukunce-hukunce na shugabanci. Kamar yadda malamai suka yi bayani bisa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Dharr ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi jagoranci. Yace ya Abu Dharr, ara annaka da'ifan, ara annaka da'ifun, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Kai kana da rauni, ina son abin da nake so wa kaina ina so maka. Wala ta'muranna ala sunaini, kar ka jagoranci mutane ko da biyu ne. Wala tuwalliyanna malal yatim, kar ka jibinci dukiyar maraya. Kana da rauni, zaka bari a ɗebe. Wani shugaban yayi ba shi ba zai ɗauka ba, zai bari duk a ɗebe. Yaya ka bi diddigi da ka ba da aiki an yi daidai, ina aka yi kuskure don kar gobe a sake. Ina fata ana ganewa, ba ka tuhumar Abu Zarri da zai ci kuɗin mutane, amma an ce kar ya jibinci dukiyar maraya. Rauninsa la'alla zai ba shi dama mutane su ɗaɗɗebe, su ɗaɗɗebe, su ɗaɗɗebe. Ba a haka ne jama'a? To, ina ke za ku ce ba a yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna wallahi la nuwalliyanna hadha al'amala man sa'alahu. Wallahi mu ba ma ba da wannan aiki ga wanda ya roƙa, wanda ya nema ba ma bashi mulki. Karka bai wanda ya roƙa, yana da manufa. Inna la nuwalli hadha al'amala man sa'alahu, ba ma ba da wannan aiki ga wanda ya tambaya. Aw harusa alaiha, ko kuma yana kwadayi, dama yana ta kwadayin mulki, kar ka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu wannan magana, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Shi yasa za mu samu a littafanmu na shari'a malamai suna bayani. In ka duba Mukhtasar da sharhinsa Jawahirul Iklil, tsani din ba lawalin ba, a babul qada'i yana cewa wanda ya roƙa kar a bashi, wanda ya roƙa alƙalanci. Ma'anar wannan da shugabanci da alƙalanci da waye da waye, duk abin da ya shafi jagorancin al'umma duk ɗaya ne. Karka bewa wanda ya ce a bashi, domin idan ka bashi za a samu matsala. Wataƙila yana jin haushin wani ne, zai ce zai rama. Haka ne ko ba haka ba ne? Wataƙila talauci ya dame, ya ce bari ka da mutum ya samu aikin nan ya yi kuɗi. Shehu Khali ya ce wala zimal muta'ayyina aw al-khaifa fitnatan in lam yatawalla. Amma mutumin da yana ganin cewa masu alƙalanci a cikin al'umma suna kurakurai, yana so ya shiga don ya gyara, yana tsoron za a samu fitina in bai shiga ba. Ina fata ana gane wannan. Audiya alhaqqi, ko kuma yana ga tozartar haƙoƙin mutane, za a yi ta wasa da hankulan mutane, a yi ta cin dukiya da zalunci, alƙalai su ta yanke hukunci ba yadda Allah ya ce ba. To idan haka ne, lazima hulqabulu, a nan dole ya karɓi alƙalanci. Wanda ya ga haka ya kasance a garinsu. Wa ujibira wa in bi darbin, amma tilasta shi ko da duka sai ya zama alƙali. Wasu ila Malikun rahimahullah ayujbaru bi darbi? Qala na'am. An tambayi Imam Malik, tilasta mutum da za a yi ya zama alƙali in ya cancanta, kuma an ga sai irinsa ne za su yi, kuma ba irinsu ɗin, ya ce ba zai yi ba, a tilasta shi ko da duka sai ya zama alƙali.
Ina fata an gane. Amma idan ba haka ba, an hana karɓar alƙalanci ko nema, sai wanda a gari ba a san shi malami ba ne, mutane sun ƙi zuwa su yi karatu, za ce garin nan ba malami, akwai wani malami ɓoyayye ba san shi ba, sai ana ce garin nan ba malami balle a yi karatu, sai da na ce ana neman alƙalai, to ya halatta wannan malamin ya rubuto application ya ce ina neman zama alƙali. Sai jama'a ce, a yanzu a garin nan akwai wanda zai iya zama alƙali, ashe akwai malami ba mu yi karatu ba. In dan haka yayi daidai. Amma haka kawai kai ta neman alƙalanci kana faɗuwa kana tashi, me kake nufi? Adalci ko zalunci? Wannan bayani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya dace da duk ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yayi, wanda ya roƙa ba a bashi, dan yana da manufa. Kuma kaga an hana alƙali ai masa kyauta. Eh, kyauta fa an hana kai wa alƙali kyauta. Kyauta an hana kai wa alƙali kyauta. Sai dai min rajulin i'tada ihda'ahu qabla tawallihi mansib al-qada. Sai dai ga mutumin da dama ya saba yi wa alƙali kyauta kafin ya samu matsayin alƙalanci. Kafin ya zama alƙali kane masa kyauta. To ya halatta ka ci gaba da masa kyauta ba don alƙalancinsa ba ne. Ko kuma alhadiyatu li sawabin, wasu ka ce idan kyautar da za a rama irin ta ne ake lissawabi ake cewa, in irin ta ne wasu ka ce ya halatta a yi wa alƙali don shi ma zai rama, wasu ka ce ko ita ba bai halatta ba. To kaga idan an ce kar a baiwa alƙali kyauta, me ƙarshen maganar? Balle cin hanci. Eh, ya kamata mutum da hankalinsa ya karasa. In an hana a baiwa alƙali kyauta, to balle cin hanci. Saboda me? Alƙali babban mutum ne. Alƙali kuliya manta sabo, zai ɗaure ɗan gidansu ma in yi abin ɗauri, zai sake ɗan abokin gaba in bai yi laifi ba. Ina fata ana ganewa. Saboda haka fama da ake sai an zama alƙali, sai an zama alƙali, in ba sa'a ba nadama zai zama. Allah ya sauwaƙe. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan alƙali babbansa zai masa kyauta, kawunsa zai masa kyauta, ko ɗansa ko babansa, wannan ba komai. Ɗan uwa na jini, kuna nan abu kusa da jawari da kilil kuje kudu. Duk wannan ana tare mutane ne daga shiga karɓar cin hanci. Daga lokacin da alƙali ya karɓi cin hanci, to babu shari'a kuma kotun ta kansul, an yi kansulin kotun, ba ginin ba, shi ɗin. Wani malami ya ce, idza dakhalat hadiyatun dara qadin taqayyarat ash-shari'atu min kuwaha. Idan kyauta ta shiga gidan alƙali, kyauta ta shiga gidan alƙali, to shari'a ta fice ta taga ta tashi. Ma'ana da kyauta da shari'a mai kyau ba sa zama wuri ɗaya a gun alƙali. Wannan ya zo, wannan zai tafi. To, a ce a yi kwandemin alƙalai gaba ɗaya ne? Ai akwai masu kamantawa ko? To masu kamantawa Allah ƙara musu albarka. Eh, kuma ba a hana yadda zamani Allah ya kawo shi, kar a ce ba za ku shiga alƙalanci ba. Ku shiga, ku yi ƙoƙarin gyara abin da yake gyaruwa, ku yi ƙoƙarin musuluntar da abin da yake iya musulunta, abin da yake zai tuba, ku yi ƙoƙarin tubar da shi. A haka za a shiga larura. Allah taimake mu. To saboda haka wannan yana nuna cewa ba za ka nemi jagoranci ba sai da larura. Shi yasa yawanci wasu 'yan siyasar wasu sai su ce wallahi jama'a suka taru a unguwarmu suka ce sai na zama kansula. Yayi Suka taru suka ce kai ɗin nan kai ne za ka zama kansulanmu, ko chairman, ko member na House of Assembly, ko reps, senator, governor, shugaban ƙasa. Al'umma ne suka taru a ƙasa suka ce sai na tsaya. Allah sa muna tare. To sai ya ce fardu kifaya illa idza lam yakun hunaka murabbin ghairihi fa yata'ayyanu alaihi. Shikenan kayi tarbiyyar mutane fardu kifaya ne, amma in ba wani sai kai to tilas ne, kamar alƙalanci da muka yi bayani, kamar shugabanci da muka yi bayani. Na'am, sai ya ce me fa yata'ayyanu alaihi ba'da taqdimi ahlihi fal asbaq fal asbaq. Sai ya fara tarbiyyar ‘yan uwansa tukunna na farko, sannan na farko, sannan na farko. Ma'ana ‘yan uwanka mafi kusaci su ne asbaq, daga nan asbaq. Shi ne ya kawo aya da Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka mafiya kusa. Aqrab kaga shine ya tattaro su, ya hau kan Jabal Abi Qubais ko Safa fi riwaya, har abin da ya faru ya faru. To Luqmanul Hakim ya ce wa ɗansa wa huwa ya'izuhu, a lokacin yana masa wa'azi, wa huwa ya'izuhu. Muna yi wa ‘ya'yanmu wa'azi. Ya bunai, ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, tasgiru ishfaqin, tasgiri akwai na tausayawa ba na kaskanta, kamar ka ce kitab, ka ce kutaibun ɗan littafi, to ba wannan ba ne ma'anar. Bunayya, ɗan ɗana abin tausayi, zo in maka wa'azi. Muje ya ce mai la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, tabbas shirka wallahi duhu ne, zalunci ne mai girman gaske. Li'anna taswiyata baina man yastahiqqu al-ibadata, domin daidaitawa tsakanin wanda ya cancanci ibada wa man la yastahiqquha, ka daidaita shi da wanda bai cancance ta ba, wada'un laha fi ghairi mawdi'iha, to an sanya al'amari ko ibadar a wurin da ba nata ba, fa huwa zulmun azimun, to zalunci ne mai girma. Fa awwalut tarbiya, ina fata an gane farkon tarbiya nahayun an yaqa al murabba fil ishraki billahi. Farkon tarbiyya da za mu fara wa ƴaƴanmu, mu yi wa'azi mu hana ƴaƴanmu murabba wanda ake yi wa tarbiyyar ƴaƴan kenan, mu hana su ne al-ishraku billahi, shine abu na farko. Daga nan Luqman ya fara. Wa zalika, wannan kuma asasu bina'i tarbiyya, shine foundation na ginin tarbiyya. Amma ɗa yana shirka ko ya je bai san ma me shirkar ba, wasu ‘yan bid'a suna bin sa ko yana bin su, suna yi tare, suna yin abubuwa tare, ya ga ana jerin gwano, ya ce kai, tunda akwai abokansa a ciki, har akwai yarinyar sama a ciki, bari ya bi su. Ina ɗa ba kai masa tarbiyya ta tauhidi da aƙida mai kyau ba. Wa qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi, sai Allah ya kawo bayan yayi magana akan shirka, sai ya sanya wata magana a tsakiya, in ya gama ta kuma zai ci gaba da yi wa Luqman, zai ci gaba da yi wa ɗansa nasiha.
Amma sai ya sa maganar mahaifa a tsakani. Na yi wa mutum wasiya game da mahaifansa biyu. I'tiradun fi athna'i wasiyyati Luqman. Wannan an kawo jimla ne an bijiro da ita a tsakani. Li bayani anna haqqal walidaini, don a nuna mana haƙƙin mahaifa biyu, yatba'u haqqallah, yana bin haƙƙin Allah ne. Fi tarbiya, fi rutuba, a wurin jerantuwa daraja. Farko bautawa Allah shi kadai. Na biyu kyautatawa iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Sai ta me? Wa bil walidaini ihsana. Kaga shikenan, Allah ake bautawa shi kadai, ba a bautar uba, ba a bautar uwa, ba a bautar shugaba, ba a bautar malami, ba a bautar mala'ika, ba a bautar annabi. Allah kadai ake bautawa. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba ku kyautata musu kyautatawa. Fayajibu almuhafazatu alaihi, wajibi a kiyaye wannan ba da hifzi haqqillahi ta'ala, bayan an kiyaye haƙƙin Allah maɗaukaki sai haƙƙin iyaye. Ai amarnahu, mu umarci Luqman an yabarrahuma, ko dan adam gaba ɗaya yayi biyayya ga mahaifansa, saboda me? Hamalatu ummuhu, uwarsa ta ɗauke shi a ciki, fa wahanat wahanan, sai ta yi rauni rauni, ala wahanin, akan rauni, ai da'ufat lil hamli, ta samu rauni na ɗaukar ciki, wa da'ufat lil talaq, ta samu rauni na laulayin ciki. Wasu in za su ɗau ciki sun shiga uku, laulayi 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 laulayi, aje asibiti, aje ina, aje ina, a koma maganin gargajiya, akwai mana kaza, kafin ciki ya zauna. Kai da ka tuna wannan, ina fata an gane. Wa da'ufat lil wulada, kuma zuwan haihuwa ma ta yi rauni, sai yanda aka yi da ita, ba ta san inda take ba. Mafi yawa idan haihuwa ta zo, to har a gama a gyara yaron an haife shi, uwar ba ta san me ake yi ba. Kai wata ma sai an yi tiyata a ɗauko ɗan, daga baya ta farfaɗo. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa fisaluhu, kaga yayan ɗa, ai fitamuhu fi amaini, yaye shi a shekara 2. Wa qulna lahu, sai muka ce wa ɗa, anishkur li, ka gode min, inji Allah. Wa liwalidayka, kuma ka gode wa mahaifanka uwa da uba. Ilayyal masir, zuwa gare ni ne ni kadai makoma take, almarja makoma. Menene gode wa mahaifa da ya ce anishkur li, ka gode min? Gode wa Allah, ka bi dokokinsa. Ina fata an gane. In yayi maka baiwa, ka ƙara godewa, ka ƙara ibada. Gode wa mahaifa ba za ka ɗuguna a gaban mace, baba na gode, baba na gode, mama na gode, mama na, a'a, da sauran ka bar aikin babban. Babanka na da rauni, ka taimake shi. Ba shi da kuɗi, ka ba shi. Ba shi da gida, kana da dama ka ba shi gida. Ba shi da tufafi mai kyau irin na yayin garinsu, ka yi masa. Gidansa ya samu matsala, ka yi masa gida mai kyau daidai da ƙarfinka. Mama haka, baba haka, matar baba haka, ko da ba mamanka ba ce. Ka gode musu kenan. Amma kana baba na gode kullum, kana baba ka gode, ka ƙi masa komai, ina godiya? Saboda gode masa shine ka kyautata masa. Ina fata an gane. Sannan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wani bayani, ya ce thalathu ayatin nazalat maqarunatan bi thalathin, ayoyi uku sun sauka a gwame da ayoyi uku. Ina fata an gane. Lam yuqbal minha wahidatun bi ghairi qarinatiha, ba a karɓar ɗayar sai da abokiyar gwaminta. Ayoyi uku sun sauka suna gwame da ayoyi uku, ba a karɓar ɗaya sai da ɗayar. Sai ya ce na ɗaya, ati'ullaha wa ati'ur rasul.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Sannan wa ulul amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a. Da mutum zai ce shi Allah zai yi wa da'a banda manzo, kawai masu cewa su qur'aniyuna ne banda hadisai, ƙarya suke. Allah baya son da'a da suke yi masa, kuma ba dama ka yi wa Allah da'a din ma an baka hada da manzonsa ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ka hada da manzonsa, abin da ya faɗa ko abin da ya aikata ko abin da aka tabbatar da ya gani bai hana ba. Kuma sahabbansa me suka aikata, me suka yi, me suka hana, me suka yi umarni. Ina fata an gane, hadisai sahihai dole a yi aiki da su in ana so a bi Allah da kyau. Magabatan ba kai zamani da su ba, ta yaya suka bi Allah? Tunda Allah ya ce a bi shi, kaga sai ka koyi yadda suka yi. Ta yaya za ka bi manzon sallallahu alaihi wasallama ba ka zamani da shi? Sai ka lura da yadda suka yi. Saboda haka masu ƙur'aniyuna sun daɗe da faɗuwa, sai da Allah sa su tashi, ko ba haka ba? To wannan kenan. Na biyu ta ce wa aqimus salata wa atuz zakah, wa aqimus salata wa atuz zakah, kuma ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Kenan wancan da muka yi, adi'ullah wa adi'ur rasul, idan mutum ya bi Allah bai manzo ba, Allah baya son bin da sai yayi. Wa aqimus salata wa atuz zakah, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Wanda ya tsaye da sallah ya ki ba da zakka, Allah baya son sallarsa. Ita ma tare suke da wancan, sai sun haɗu biyu suke amfani, in ji babban sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce translator ne na alkur'ani shi. Ina fata ana ganewa. Aya ta uku shine ya ce mai anishukurli wa liwalidayka, ka gode min, ka gode wa mahaifanka biyu. Godiya ga Allah mun faɗa, godiya ga mahaifa mun faɗa. Saboda ka ayoyi uku sun sauka tare da uku, ba sa tafiya, kowace ɗaya ba ta tafiya ta yi aiki sai ta haɗu da ‘yar uwarta. Allah sa mun gane abin da ake nufi. Saboda haka anishukurli wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To, da yake Allah ya faɗi doka cewa shi za a bautawa, kar a haɗa shi da kowa, kar a haɗa shi da komai. To za a samu matsala ga wasu, kamar yadda aka samu ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, sahabi jalil mai girman daraja. Shi Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikin waɗanda ake buga misali da su wurin biyayya ga mahaifiyarsa. Lokacin da ya musulunta, mahaifiyarsa ba ta karɓi musulunci ba, sai ta ce masa, ni ka gani lan akula ta'ama walan ashraba al-ma'a hatta tarji'a an dinik. Kai Sa'ad ɗana kenan, ba zan ci abinci ba har abada, ba zan sha ruwa ba har abada sai ka fita daga musulunci. Wa idza mittu, na san zan mutu in na cin abinci, idan na mutu yu'ayyirunaka biwalidayka, za a riƙa aibunta ka cewa ya qatila ummihi, ya wanda ya kashe uwarsa da yunwa. In tana tsorata shi da wannan, ana tare, ya ce ya qatila ummihi tulad dahr, wato yu'ayyirunaka tulad dahr. Wa qala laha ya ummi kuli aw la ta'kuli lan akfura bi hadha alladhi ko bi hadha ad-din. Ya ummi Kuli aw la ta'kuli lan akfura bi hadha din. Ya mama, ki ci ko kar ki ci, ba zan kafirta ba. Ina fata ana ganewa. Walau anna laki mi'ata nafsin, da kina da rai 100, fa kharajar wahidatun ba'da ukhra, rai ɗaya ya fita bayan ɗaya, ɗaya ya fita bayan ɗaya, lan akfura bi hadha din, sai ran nan gaba ɗaya sun fice guda 100, ba zan kafirta ba. Ina fata ana ganewa. Saboda haka ta ga abin da gaske ke yi, fa'akalat wa sharibat, ta ci gaba da cin abinci, ta ci gaba da shan ruwa. An ce ayan nan ta da muka karanta ta Ankabuti, wa wasainal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka ali tushrika bima laysa laka bi ilm fala tudihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sanadinsa ta sauka. Ita ma wannan tana da ma'ana irin ta waccan. Allah sa muna tare. Sai ya ce wa in jahadaka, idan suka matsa maka, mujahada matsawa, ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilimin sa ka ɗauko ka sa ka hada da ni kai bauta tare, muwafaqatun lil waqi'i, mai ilimi muwafaqatu shay'i lil waqi'i, fala tudihuma, to kar ka bi su kai da uwa da uba, kar ka bi su. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma ka abuce su da kyautatawa a duniya, bil ma'rufi albirri was-sila, kai biyayya gare su, ka sadar da zumuncin su. Wata bi sabila man anaba ilai, kuma ka bi hanyar wanda ya maida al'amari gare ni, ai raja'a, wanda ya koma ilayya zuwa gare ni bi ta'a, wanda ya bi Allah to ka bi shi, amma banda iyayenka da suka ce kai shirka. Thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni ne makomarku take gaba ɗaya, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, in ba ku labarin abin da kuke ko kasance kuna aikatawa. Fa ujazikum alaihi, in muku sakayya akai, imma bi thawabin, ko dai da lada, in kana khairan, in aikin na alheri ne, aw bi iqabin, ko da azaba, in kana sharran, in aikin sharri ne. Saboda haka wanda duk babansa yake sabo, abin da zai iya ya faɗa masa na wa'azi da nasiha me ta hanya mai kyau. Fir'auna la'natullahi alaihi, Allah ya ce Annabi Musa da shi da Harun, faqula izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idan kun je kuka same shi iya da girman kai, ku yi masa a hankali, ku tausasa masa magana, ko zai wa'azantu ya ji tsoron Allah ya tuba. To balle uwa da uba, kar ka yi musu magana, imma ya
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Ta yiwu imma ya bulghanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai ɗaya daga cikinsu ko dukansu biyu za su kai shekaru masu yawa. Ka san in shekaru sun yi yawa sun yi yawa, sai mutum ya koma kaman kuruciya kuma. Taɗinsa ba irin na zamaninka ba ne. Wataƙila kana taɗi, abin da kake faɗa daban, abin da yake faɗa daban. Saboda me? Saboda girma. Fala taqul lahumu uffi. Kar abin da baba yake faɗa ko mama take faɗa, ce kaji tsoho kawai kana shirme, kana maganganu irin na da. An wuce wannan. Yanzu mutum ya faɗa ubansa haka, ai shi ma sai ɗansa ya faɗa masa. Kama tadinu tudan. Fa qul lahumu qawlan karima. Faɗa musu mai magana mai mutunci.
Na yi mana kisa a nan ta ɗan da yake wani gari yana aiki, kullum sai ya je ya gaida babansa, amma da wata ran ya je uban ya kama faɗa. Yanzu kai ka daina zuwa gaishe ni sai na mutu tukunna. Ya bar shi ya gama faɗansa, sai ta ai baba baka sani. Ai sun mun transfer ne har Abuja. Abuja suka kai ka eh, to kai hankali da mota kar ta kaɗe ka. Ji uban, ka ji ba. To da wani ɗa ne mara tarbiyya, ka ji tsoho da Allah, makon da ya wuce ma wuken na zo, kullum sai na zo na gaishe ka, ka zo ka ce ba na zuwa, to ka mutu ɗin. Eh, wani mugun ɗan mara tarbiyya zai iya faɗa haka. Amma shi ya kamo magana mai kyau, uban kuma ya koma yana tausayinsa. Mutum ne har da jikokinsa shi ma, amma babansa yana tausayinsa. Kai hankali da mota kar ta kaɗe ka a Abuja. Banza. Saboda haka ina ‘ya'ya suke, wallahi kama tadinu tudanu. In kai biyayya ga mahaifanka, kai musu kirki, kai musu nagarta, ‘ya'yanka za su yi maka. Amma ka watsar da iyaye, ba ruwanka da su, shekara kaza baka taba zuwa ka gaishe su ba. Kace ai ba a garin nan suke ba, to garin nasu din mota ba ta zuwa ne? Shekarar ka nawa? Kai wani garin su ɗaya ma, garin su ɗaya da shi da uwa da uban, amma sai ya yi kwana 7 bai gansu ba. 7. Idan ka kwana 7 ba ga babanka ba, wataƙila sun tsufa ma. Ayo, su ganka su ji daɗi, ka gansu ka samu lada. Ganinsu samun lada. Ko baka ba su komai ba, balle ka taimaka musu. In ba uwa ba, dattijuwa baiwar Allah, kana zuwa ka gaishe ta, kawo ɗan naira 100, 1000 ka bata, ko za ta ga wani abu, ko za ta yi wa yara kyauta in suka zo gaishe ta, sai tana tarawa, tana ragewa, tana ragewa. Wata rana idan wani abu na kashe kuɗi ya same ka, ko haihuwa aka yi maka, sai ta tattaro wannan kuɗin da kake bata ba, sai ta ce gashi a saya wa yara riga, yaro riga. Kuma zaman ka lafiya a duniya ka karɓi wannan kuɗin. Da za ka ƙi karɓa da an ga tashin hankali. Sai ka karɓa kai ta godiya, uwa ba kuma komai girman ka, haka za ta yi maka. To haka uba yake tausayin ɗansa, amma kai ɗa kana nan ƙato kawai sai iya lauma. Babanka kullum yana ini a gona, ba abin da kake sai ci, ba sana'a, ba karatu. Za ka girma ai kai ma. In baka gyara ba sai kai ma ka zama ka rasa mai yi maka. Allah taimake mu, Allah ya keɓo bayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ina ƙara godiya ga Allah madawakin sarki da ya nuna mana ƙarshen wannan karatu na yau da shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna, National Headquarter Jos, wato Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya karantar da mu wannan darasi mai faɗi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Da shi Hafiz Muhammad Zakariya da ya ja wayannan ayoyi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mu da muka saurara, Allah ya ba mu ikon tsarewa da kuma yin aiki da shi. To ana ƙara sanar da al'ummar musulmai dai insha Allahu tun daga yanzu akwai gagarumar muhadara wanda malam zai gabatar ranar Lahadi insha Allahu a wannan masallaci daidai misalin ƙarfe 10 na safe, wanda ana ƙara gayyata da sanarwa wayanda suke kusa da nesa a yi ƙoƙarin halartar wannan gagarumar samina da malam zai gabatar saboda abubuwa masu amfani masu fa'ida da suke ciki. Muna fata a isar da wannan sako ga wanda ma bai zo ba ko wanda yake nesa. Allah madaukin sarki ya bada
Ƙarin bayani akan nan muhadarar da muka yi makon da ya gabata, ba na Lahadi da ta gabata, mun taɓo ɓangarorin harkokin tattalin arziki a musulunci don bukatar da muke da wannan ɓangare, musamman matasanmu da masu dukiyarmu da ma'aikatanmu.
Kowa zai iya amfana da wannan ɓangare ɗin. To mun fara, duk da cewa mun yi kusan awa 2, amma na ce ba mu ci kamar 1 bisa 10 ba na abin da ya kamata a sani. To akwai buƙata sosai a madadin mu bar wannan topic mu ɗauko wani, muka ce za mu ɗora a kai domin yana da muhimmancin gaske. Kuma don Allah ina fata shugabanni ku zama a kan gaba, don Allah.
Insha Allah.
Da ku da 'ya'yanku. Idan Allah ya ba mu sa'a mu zo mu yi wasu abubuwa waɗanda da yardar Allah za su taimake mu a wannan layi. Ƙarashe ne za mu ce ɗorawa ne a kan darasin da aka yi. Allah taimake mu.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ya rubuto takarda ya ce yana fama da wani rashin lafiya, a sa shi a cikin addu'a Allah ya yaye masa. Da kuma wani shi ma yana da matsaloli, a sa shi a cikin addu'a Allah ya yaye masa. Allah ya yaye mana baki ɗaya. Allah kuma ya amsa dukkan addu'o'in da muka yi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi mai naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa mu'assis Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka haske kabarinsa da shi da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka yafe musu kurakuransu ya Allah. Allah, muna roƙonka kalifan malam na farko Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa albarka, ka masa taimako da shi da mataimakansa daga sama har ƙasa. Ubangiji Allah ka ƙara musu gudunmawa. Allah, muna roƙonka shugaban gudanarwa, shugaban agaji, Ubangiji Allah ka musu taimako. Shugabanni na jihohi, Ubangiji Allah ka musu taimako. Malam da yake gabatar man tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi, ka tayyiba zuriyarsa, ka tsare masa dukiyarsa. Allah, muna roƙonka wanda suka rubuto suna neman addu'a, marasa lafiya, da wanda suka ambata da wanda ma ba su ambata ba, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna da damuwa iri daban-daban, ka wadata da mu ambata maka ɗaya bayan ɗaya. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadri. Allah, muna roƙonka malamanmu da suka karantar da mu tun daga alifin ba'un da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Masu nema cikin kunci daga cikin mu, Allah ka yassare musu, ka buɗa musu. Masu samu cikin yalwa, Allah ka ƙara albarka a cikin samun su ya Allah. Allah, muna roƙonka mata da suke zuwa sauraron wannan karatu suna inda aka keɓe musu, Allah ka kai musu arzikin su har ɗakin mazajen su ya Allah. Zawarawa daga ciki, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. ‘Yan mata, Allah ka ba su ainihin mazaje na ƙwarai ya Allah. Allah, muna roƙonka ƙara mana tarbiyya mai albarka. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu, ka shirye ahalin mu ya Allah. Ka tseratar da mu da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu da surakunan mu baki ɗaya daga shiga wuta. Allah ka tsare mu yin aiki haba'an mansura, ka hana mu yin aikin addini don ayaba mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allah, muna roƙonka kwamitin marayu da kwamitin tafsiri, Allah ka musu gudunmawa. Allah kar ka ba su da wayansu ko dabaransu, Allah ka ƙara musu buɗi da taimakonka ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.